أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon halartar wannan fili na maulidi mai tarin albarka, wanda duk inda ka ga maulidi baya fita ɗayan abu uku: ko ka samu ana karanta Alƙur'ani, wanda shine babbar mu'ujiza ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko kwa dai ka samu ana karanta hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wadda su ne Allah ya kira a cikin Alƙur'ani da hikima, yake cewa wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kasira. Ko kuma ka samu ana karanta waƙoƙi na yabo da kirari ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda za mu ji wannan a bakin Shehu Ibrahim Inyas, Allah ya ƙara masa yarda, yana cewa: fa ahlan bi shaharin qad ata bil mukassasi Muhammadu Abdullahi sirril mumahhasi. Yana cewa fa ahlan bi shaharin, ya ce muna maraba da wani wata, qad ata bil mukassasi, wanda ya zo da wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓantar da shi da falala kala-kala wadda ba za su ƙirgu ba. Sai ce kuma Muhammadu Abdullahi, ya ce yana nufin ma'ana kamar idan baka san wane ne watan ya kawo ba, sai ce maka ya kawo mana Muhammadu Abdullahi, Annabi Muhammadu bawan Allah, wanda ya zama sirrul mumahhasi, wani sirri ne gogagge daga gurin Allah mai kyalli, wanda kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana: ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira wa da'iyan ila Allah wa sirajan munira. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya kai wannan annabi, mun turo ka ne don ka zama mai albishir da gargaɗi, don kuma ka zama fitilla mai haskawa al'umma. Kun ga za mu ga alhamdulillah, kusan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haska mana haskawar da har yau waɗanda suke ƙere-ƙere Annabi Muhammadu suna cin amfanin haskensa, domin haskawar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ita ta bayar da tunanin mutane ya kamata su gane cewa wai ashe daga duniyan nan za ka iya yunƙura ka tashi ka fita daga cikin wannan duniyar da muke ciki har ka shiga wata duniya wanda ba wannan duniyar ba, kamar for example ka ce kamar duniyar wata. Ba muna gani ana fita daga wannan duniyar a ce an tafi duniyar wata ba? Tun da farko mutane in an faɗa wanda ba su san ilimin zamani da technology ba, cewa suke yi ƙarya ne. Ta ina ne za a ce mutum ya bar wannan duniyar ya je duniyar wata? Tsakaninsa da duniyar wuta kilometers ne masu yawan gaske. Ya za a ce mutum ya tashi ya bar wannan duniyar wai har ya tafi duniyar wata? Ai wannan ba zai yiwu ba, ai kaza kaza. Muna cikin inkari, ko ce masu inkari suna inkari, ashe Alƙur'ani ne ya faɗi cewa za a iya zuwa duniyar wata. Kun ji abin mamaki. Ana ga duniyar wata turawa sun yi shishigi a Allah, ashe shi kuma Allah shi ya gaya musu cewa in sun sami ilimi gamsashi da za su fahimci harkokin falaki ɗin da yanayin sasannin duniya, To za su iya tashi daga ƙasa su je duniyar wata, ba duniyar wata ba, har da taurari da aka gano yanzu, ashe akwai taurarin da sun fi wannan ranar da take haska mana. An gano akwai su. Kuma misali, a ina wannan bayanin ya zo cewa a iya shiga duniyar wata? Shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, ya ma'asharal jinni wal insi in istata'tum an tanfuzu min aqtari samawati wal ard, sai ce fanfuzu la tanfuzuna illa bi sultan. Yace sai da ƙarfi za ku iya zuwa da ilimi, to kun same shi, sai ina? Sai tafiya. Shikenan. To yanzu dan da yawa, wallahi wallahi, idan ka je gurin malamai mu da suke tafsiri da malamai haka da kusan mutanen da ba su yi boko ba, da yawa in an ce ya ma'asharal jinni wal insi in tada'atum an tanfuzu min aqtari samawati wal ardi fanfuzu, cewa suke a lahira ne, a lahira ne. Allah zai ce wa mutane, kun san a lahira za a yi wani cycle ne, cycle uku ne. Cycle ɗin farko mala'iku ne, su kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana dama, la ya'asuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Su abin da Allah ya ce su yi a nan suke tsayawa. To don haka su ba su saba wa Allah ba, suna jin tsoro ne a filin alkiyama, sun san ba su yi zunubin da za a kai su wuta ba. To saboda sun fi kowa ƙarfi a cikin halittu masu yawo da ƙafa, sai a ce musu to su ke su yi cycle. Idan suka yi cycle, sai a gayyato aljanu gaba ɗaya. Kun san aljanu kuma cikinsu akwai kala-kalar mutane, ko? Ko ba haka ba ne? Cikinsu akwai mai furewa, cikinsu akwai mai wanda baya furewa, shi tsalle yake. Akwai kuma wanda shi ba tsalle yake ba, kawai tsananin tafiya aka bashi. In ya tashi yana tafiya kan kai haka da haka, sai ya tafi inda za ka yi mamaki. Ba za mu ga cikin tarihin Annabi Sulaimana ba? Allah subhanahu wa ta'ala yana ba mu labari, ƙala ifritun minal jinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamika. Yace wa inni alaihi laqawiyyun. Kun ji fa har gadara yake yana tutiya, ya ce shi fa an ba shi ƙarfi. Eh, yana da ƙarfi, ya ce zai iya kawo gadon a ƙanƙanin lokaci. To tunda akwai irin su ifritun nan da suke jin ƙarfi, idan aka tara su ifritan gaba ɗaya da duk wani takadarin aljani da na kirkin da na banzan, duk in an tara, tun da dama Qur'ani ya tabbatar mana cewa kala biyu ne. Wa anna minna salihuna wa minna duna zalik kunna tara'ika qidada. Suka ce ai mu din ma ba kala ɗaya ba ne, kala biyu ne. Akwai mutanen kirki, akwai aljanin kirki, akwai wanda ba na kirkin ba. To Allah ya haɗa alaƙar mu da na kirkin.
Amin.
Amma na banza Allah ya tura su gefe.
Amin.
To kun ga wannan na kirkin su ne irin wanda idan ka haɗa alaƙa da su za su taimake ka. To irin wannan, tunda Ƙur'ani ya gaya mana, to idan an zo an tara su, suna jin suna da ƙarfi, an gama tara su sai a ce to mala'iku ku zo ku kewaye su. Kun ga Ifrit yana ganin sa Azra'ilu zai ce zai tashi ne? Na'am, ai ba zai tashi ba. Babu gurin gudu, ba da zai ci. To mutane kuma ba cikinmu akwai irin Adawa da Samudawa, ƙarfafa ne, ji suke yi ma duwatsu da sauran halittu normal ne kawai, sun fi komai ƙarfi su a nasu ganin. To ai aljanu sun fi su ƙarfi, sai Allah ya ce to su kuma aljanu ne za su kewaye masa su. Su kuma dabbu a mutane fa, aljanu sun kewaye mutane, mala'iku sun kewaye aljanu, su kuma mutane sai a sa su su ma su kewaye dabbobi. Ko ba haka ba ne? Shikenan idan aka zo aka tara mutane sai a ce to kuma awaki ku shiga. To su waye awakin? Su raƙumi ne, su saniya, su zaki, su damusa, su giwa. To a yanzu ma don ka gane wata ƙudura ta Allah, wa laqad karramna bani adama ɗin nan.
Na'am.
To wannan karrama ɗan adam da Allah ya yi, wani abun burgewa.
Kunna mana toci.
Kun ga dai yanzu a cikin halittu wanda suka fi zuwa mana idan an ce ƙarfi, wanda suka fi zuwa mana a ƙwaƙwalwa da wuri-wuri a cikin dabbobin jeji cewa sun fi komai ƙarfi, za a ce giwa ko?
Kunna
To saboda kudura irin ta Allah, giwa a cikin halittun Allah. Yanzu misali mutanen Najeriya. Mutanen Najeriya muna ganin kanmu kamar ƙananun halitta ne. Idan ka je kaga mutanen Malaysia, kaga mutanen irin yankin China, sai ka gan su 'yan waduna waduna, 'yan ƙanana. To kuma halittar da tafi ƙarfi tafi girma, su kuma ita suka fi sha'awar kiwo. Don haka kuma saboda rinjaye irin na Allah da ƙahariya, sai Allah ya sa su kuma 'yan wadinan nan su suke kiwata dabbobin da sun fi kowanne ƙarfi. Don ka gane yassarewa ta Allah ce, ba ƙarfin iya zunzurutun ƙarfin ba ne. Yanzu kai da kanka idan kana da saniya irin ƙosasshiyar nan, aka ce wani to yau ga ka a gidan nan, ko kai ko saniyan nan, yaya kuka gani? Zai kai labari? Amma ne saboda Allah ya san cewa jumullar 'yan adam suna da tasirin da dabbobi ba su da shi, sai a sa dabbobin a tsakiya, sai a ce to su mutane su kare su. To irin wannan Allah subhanahu wa ta'ala sai ya yi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a cikinmu. Annabi Muhammadu nan kafin ya bayyana hasken nan da muke gani ya faci wahala ba 'yar ƙanƙanuwa ba. Kuma wahalar nan don suwa ya ci? Don mu ne. Burinsa dai a wayi gari a ce mutane suna sun kuyar da kansu su yi sujjada su ce Allahu Akbar. Burin kenan. To tun da dai haka ne, ya zo sai kuma ya samu iya ɗakin Ka'aba kawai tana ƙunshe da gumaka 360. Wannan gunkin na 'yan ƙabila kaza ne, in sun zo da buƙatar su gunsa za su ji.
Na'am.
Wannan gunkin na 'yan ƙabila kaza ne, in sun je da buƙatar su gunsa za su ci.
Na'am.
In kana buƙatar arziki akwai gunkin arziki. In kana buƙatar matar aure akwai gunkin matar aure. Shi zuwa ake a ce masa to gunki wani mata muke buƙata. In tafiya za ka yi kana so ka tambayi sa'a, sai a ce to gurin gunki wani za ku ci. An ƙassama musu kowa wani gunki da aikinsa. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama muƙamin nan na manzanci ya kawo, sai manzon Allah ya ji gaba ɗayan cikin garin Makka, gaba ɗayan cikin garin Makka warinta yake ji saboda gumaka sun yi yawa. Manzon Allah sai yake fita wannan guri da yake fita kogon Hira ɗin nan, sai manzon Allah ya je area da babu gunki sai ya zanna. Manzon Allah in ya je yayi ibadarsa, yayi ibadarsa, ya ɗau wasu lokuta sai ya dawo. Wannan lokacin ba a umarce shi da ya fara yaƙar masu bautar gunkin ba ne, ba a ce musu komai ba, yana dai ta ayyukansa. Kuma kar ka ce wai a lokacin manzon Allah da baya yin wa'azi kamar manzon Allah bai da aiki da yake amfanar al'umma. A'a, shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama tun ya taso lokacin da ya yi wayo ya tasamma shekara 7 zuwa 8 zuwa 9, tun daga nan Annabi Muhammadu ya fara aiki. Aikin shi ne a wannan shekara 7 ɗin tallafa wa 'ya'yan al'umma yake yi wajen koya musu makarimul akhlaq, kyawawan halaye.
Na'am.
Menene kyawawan halaye? In fito da abinci, ina tunanin abincin bai fi ni kaɗai in ci ba, bai fi ni kaɗai in ci ba, sai kuma ya zama a daidai lokacin sai in gayyato ka, sai in ce ka zo mu ci. Ina tunanin abincin ba zai mun ba. Idan da rowa sai in ce a ba zan ci ba, za ka ci ba, ni kaɗai zan ci. To amma saboda iko na Allah, sai manzon Allah idan ya fito da abinci sai ya gayyato abokanansa sai su zo a ci. Waɗanda suka fahimci yanayin manzon Allah, Annabi zai fito da abinci, duk ƙanƙantar abincin duk yawansa za a ci da shi, kuma ko kuno ne ba zai ce kar ku ci ba, za a zo a ci. To a wancan shekarun nasu yake koyar da mu wani hadisi da ke da Annabi ya kai ya zama manzo, yake ba mu bayani, yake cewa ta'amul isnaini kafi salasa, ta'amul wahidi kafil isnain, Wa ta'amul isnaini kafi salasa wa ta'ami salasa kafil arba. Basan Allah ya ce abincin mutum ɗaya mutum biyu za su iya ci, abincin mutum biyu mutum uku za su iya ci, kuma su ji sun je daidai. Kun san shi tsarin musulunci an hana wannan cin abinci ka ji har da kyar kake nishin. A'a, ana son ai ka samu dama da daddare kai ta nafila. To kuma ka ci ka koshi, ai tun daga gurin zaka zama irin wannan yaron, ko ba haka bane? Sai ka zama kamar wannan, ba ka da aiki sai gyangyaɗi. To kun ga irin wannan, idan har ka zama irin wannan, kuna ga yanzu wannan zai iya tashi da daddare ya nafila? Tun daga nan ya fara bacci, in ya je asuba ma zai wahala ya tashi. To kun ga wannan an samu matsala. To musulunci sai ya koya mana, idan har za ka ci abinci ka ci yadda ba za ka ji kayi dan ba, ba za kuma ka ji kana jin yunwa ba. To in Allah ya yarda in ka tashi sai ka zama cikin wanda Qur'ani yake cewa ta tajafa junubuhum anil madaji, cikin wanda za su yi ta tashi suna qiyamul layli. To manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da ya zama yana isar da wannan sako na Allah, a daidai lokacin da ya zama yana wannan tafiya kogon Hira ya yi ibada, ya tafi kogon Hira, sai Allah ya turo masa mala'ika Jibril. Aka ce masa to yanzu lokaci ya yi, ya ayyuhal muddathir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa siyabaka fatahhir war rijza fahjur. Aka ce masa ya kai wadda ka lulluɓa da mayafi, ƙum ka tashi, fa anzir ka je ka yi gargaɗi. To daga nan ya fahimci aikin yanzu ya zo. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sai ya tafi can gefen gari. Ya ce kun san garin Madina akwai, a garin Makka akwai manyan duwatsu. Dutse ne wani zaka same shi duk ya fi gidajen anguwan nan. Don haka idan kana ta gefensa za ka hango abin da yake bayansa? Ba zai yiwu ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je ya hau kan dutsen, ya hau kan dutsen, sai manzon Allah ya kwala kira yana cewa yau jama'a ga wata irin safiya wanda ba a taɓa ganin irinta ba.
Na'am.
Yau ga wata irin safiya da ba a taɓa ganin irinta ba. To su kuma Larabawa sun saba, idan ka ci irin wannan kiran to yaƙi ne wasu suka zo musu da shi, za su shigo musu gari ba su san mata ba. Don haka kowa a firgice zai shiga ɗakin makaminsa ya ɗauko, wanda makaminsa yake jikin katifarsa daga ɗaukan makamin, wani daga shi sai rigar jikinsa, wani daga shi sai wandonsa, wani daga shi sai mayafinsa, saboda da a zo a same shi a ɗaki a kashe shi, gara ya fito ya gwabza ko da waye. To sai a fito. Manzon Allah da ya zo ya tsaya, ha, manzon Allah ya yi wannan kira, ga wata irin safiya jama'a. Sai kaga wannan ya fito da gudu, wannan ya fito da gudu, sai an zo inda ake jin kiran, in an biyo gurin, in an zo sai a ce Muhammadu ne. An zo wannan ya fito, wannan ya fito, wannan ya fito, aka zo aka taru. Da suka zo suka taru, halin sun gama taruwan nan, wannan ya fito Muhammadu ne, wannan suna ta mamakin wake irin wannan kiran. An zo an ga Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Daidai lokacin sai suka ce, ah, kana cewa ga wata irin safiya, me ya faru? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, yanzu idan na baku wani labari za ku gaskata ni? Suka ce labarin ne. Sai ce misali in ce muku, tunda yanzu aini nake kan dutse, ni nake ganin abin da yake bayan dutsen nan, ku kuma da kuke bayan dutsen kuna gani? Ba kwa gani. Ma'ana kaman katanga ne, kai kana ta bayan katangan nan sai a ce ma bayan katangan nan akwai abu. Idan ka yarda da mai faɗa za ka ƙaryata? Ba za ka ƙaryata ba. Don haka a lokacin sai ce musu, yanzu idan na ce muku ga wasu ayarin mayaƙa sun zo za su shigo wannan garin, Suna son su yaƙe ku. Ya ce za ku gaskata ni ko ba za ku gaskata ni ba? Suka ce ma jarrabna alaika kaziban. Suka ce ba mu taɓa samun ka da ƙarya ba. Ai in ka ce ga wasu ayarin mayaƙa sun zo za su durƙusar da garinmu, za mu yadda kuma za mu shiri. Sai ce to fa inni nazirun lakum bayna yaday azabun alim. Manzon Allah ya ce to tunda kun yarda da haka, in na ce muku ga mayaƙa za ku yarda? Ya ce to ku ji, ni Allah ya zaɓe ni a matsayin mai muku gargaɗi cewa idan ba a yi biyayya ga abin da Allah ya faɗa ba, to a gaba fa akwai azaba mai raɗaɗi da za a tsinci kai a ciki. Farkon wanda ya fara kawo matsala, babban sani Abu Lahabi, sai ce tabban laka ya Muhammad, alihaza jama'atana? Ya kawo kalma ta zagi, sai zagi manzon Allah. Sai ce yanzu ya Muhammadu, dama duk wannan ife-ifen da wannan bayanan ka tara mu ne don ka gaya mana wannan? To tun daga wannan ranar Annabi Muhammadu bai huta ba. Wallahi mutanen da suka dinga shirya yadda za su yi su kashe Annabi, Allah ne ya san adadinsu. Don haka a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya gan ku kun taru, sai ya zo ya faɗa muku Allah ya ce a bi shi, ni ɗan saƙonsa ne, ya faffaɗa muku abin da Allah yake so, ya kuma gaya muku abin da Allah baya so. Sai manzon Allah ya ci karo da wani babban azzalimi mai cutarwa wanda ake ce masa Nadru bin al-Haris. Wannan Nadri bin al-Haris shi yadda yake yi, idan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo ya zanna ya yi gargaɗi a mutane, to idan ya tashi sai ya zo gurin mutanen, sai ce musu irin bayanan nan da Muhammad yake yi fa ni ma zan iya. Ya zo ya sa ku gaba, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Ashe akwai wani gari na Yamama da ƙasashe na Faris, yankunan Turawa, yana zuwa gurin ahalil kitabi, Yahudu da Nasara, ya je ya jiyo abubuwan da aka faɗa a cikin Attaura da abubuwan da aka faɗa a cikin Injila, sai ya zo sai ya dinga faɗa musu a su mutanen garin. Idan manzon Allah ya ce kaza, shi sai ya tashi shi ma wai zai kawo zantukan hikima, sai ya warware maganar Annabi shi a ganinsa. Manzon Allah in ya faɗi kaza, shi in ya tashi sai ya je ya faffaɗa abubuwa, sai ce irin wannan abin aiko ni zan iya, sai ya warware. Abin yana damin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abin ba daɗi. In ya zo ya faɗa, a zo a ƙaryata shi. Kai ƙarshe ana nan ana nan, shi ma wannan Nadiru bin al-Haris sai ya fara cewa irin wannan Ƙur'anin da Muhammadu ya zo da shi, shi ma fa zai iya kawo irinsa, zai iya kawo irinsa. Ai ba wani abu ba ne, hikima ce, in mutum ya zanna zai iya tsara kayansa. To a lokacin nan sai kawo musu wata shawara, ya ce musu ni kuna buƙatar mu ƙure Muhammadu ne? Suka ce zai yi wa ƙure shi ne? Sai ce sosai ma. Suka ce to yaya za a yi? Sai ce yanda za mu tafi gurin ahalul kitabi, mu je mu nemo wasu tambayoyi masu wahala wanda za mu zo mu ƙure shi. Ai idan mutum yana jin tinƙahon ilimi, yana tafiya yana toroko, idan ka zo ka ƙure shi, ai idan ya ganka gabansa zai dinga faɗuwa. Don haka mu nemo wasu abubuwa mu zo mu ƙure shi. Sai suka ce to ba matsala. Sai aka tashi Uqbatu ɗan Abi Mu'aidin da Nadiru bin al-Haris, aka ce musu su tafi su je su samo tambayoyi wanda idan an zo za a ƙure Annabi Muhammad ya daina damunsu da wa'azin nan. Wannan ba mu lura irin wannan Wahalhalun da manzon Allah ya sha, irinsu ne suke sa muke cewa dole ne a yi maulidin Annabi Muhammad. Saboda idan ba a irin wannan ba, a wane gu yara za su san cewa ga irin ɗawainiyar da manzon Allah ya kafin da su da iyayensu su zama mutane? Duk wanda aka ce masa ga irin wahalar da babansa ya sha kafin ya girma, idan kwa ya girma kaga bai yi ƙoƙarin ya saka wa baban ba, anya kwa ɗan halal ne? In ma ɗan halal ne, to ba ɗan kirki ba ne. Duk wanda aka ce masa babansa ya sha wahala akan rayuwarsa, kuma ya taso ya ga baban ya shiga wahala, ya ƙi taimakon baban, wannan yana nuna ba ɗan kirki ba ne. To babanka ya shiga wahala, in baka taimake shi ba, wa za ka taimaka? To manzon Allah ya wahala a kan mu 100%. Don haka aka tashi Uqbatu ɗan Abi Mu'aidin da Nadir bin al-Haris, aka tura su suka je can. Suka je aka ce musu, suka zo suka ce musu, to ku ne wanda Allah ya ba ku littafi kafin zuwan wannan mutumin garin namu. Kun san ba sa cewa Annabi Muhammadu, daidai wannan mutumin garin namu. Kafin ya zo ku aka turo wa littafi, ya zo ya ce Allah ne ya turo shi. Da wani siffofi ake gane wanda Allah ya turo? Sai mu bincika a tare da shi, in mun ga akwai mu yadda, in mun ga babu mu ƙyale shi. Suka ce a'a, ai in za ku yi haka ba sai kun je ku kuna wani tambayar siffofi ba. Mu ba ku wasu tambayoyi guda uku masu wahala, wanda ba wanda ya isa ya amsa su a duniyar nan in ba annabin Allah ba ne. Ma'ana in ba Allah ne ba shi labari ba, mutum bai isa ya sani ba. Suka ce menene? A suka ce ku je ku tambaye shi, an yi wasu mutane matasa da suka fita lokacin da suka ga fitina ta yi fitina a cikin garinsu, suka tafi suka je suka shige cikin wani kogon dutse, sai da suka yi shekaru masu yawa, shekaru ɗaruruwa suka yi a cikin wannan. Ku tambaye shi ya gaya muku su nawa ne, kuma shekara nawa suka yi a cikin wannan kogon dutsen da suka shiga. Suka ce masa sannan na biyu, akwai wani mutum da saboda yawace yawacen da ya a duniya sai da ya ga mahudar rana, ya ga mafaɗarta. Ma'ana ya je gar ƙarshen duniya ta gabar, kuma ya je ƙarshen duniya ta yamma. Su tambaye shi wane ne wannan mutumin. Abu na gaba, su tambaye shi game da rai, rai da yake jikin ɗan adam, me ya sani akan lamarin ruhi. Da suka zo suka sami manzon Allah sallallahu alaihi wa to da aka dawo kai su wa'ina ba an ba su sigogin yadda za a zo a yi tambaya ba, da suka taso suka dawo cikin gari, sai aka zo aka dawo aka faɗa wa manya-manyan jagorori na kafirci, mun samu abin da za mu ƙure Muhammadu, da wannan za mu ƙure shi kawai mu huta. Me aka samu? Suka ce an ce mu tambaye shi akan ruhi, an ce mu tambaye shi akwai wani mutum da ya dinga kewaye duniya sai da ya ga bangon duniya ta gabar da ta yamma. Daga nan Saudi Arabia, kun san gindin ɗakin Ka'aba shine tsakiyar duniya gaba ɗaya. Ɗakin Ka'aban nan yana tsakiyar duniya ne. Shi kuma ɗakin Ka'aban nan yana santa da al'arshin Allah. Daga kan ɗakin Ka'aba inda za ka tashi ka miƙe santa ba za ka kauce ba har jikin al'arshi. Kuma inda yake nan ta Ɓangarorin duniya gaba ɗaya daidai ne, babu kaucewa. Daga jikin ɗakin Ka'aba in ka yo arewa, tafiya shekara 250 ne. Daga jikin ɗakin Ka'aba in kai gaba, tafiya shekara 250 ne. Daga cikin ɗakin Ka'aba in kai yamma, tafiya shekara 250 ne. Daga jikin ɗakin Ka'aba idan kai kudu, tafiya shekara 250 ne. Me yasa aka kawo manzon Allah a wannan gun? So ake labarinsa da saƙonsa ya game duniya dukka, kar ya zama wani sashin duniya su ce ai ya musu nisa, ba su san da labarin ba. Shi yasa garin da ya sauka cikin Allah ke cewa la uqsimu bi hazal balad wa anta hillun bi hazal balad. Allah ya ce ya rantsi da garin ba don komai ya rantsi ba sai don kasancewar manzon Allah yana cikin garin. To a wannan lokaci da aka kawo tambayoyi aka faɗa musu, mun samu kaza, mun samu kaza da za mu kure shi. Sai suka taso aka shirya aka zo aka samu manzon Allah. Aka ce masa ya Muhammad, muna so ka shirya, za mu yi tambayoyi. Sai manzon Allah ya ce to bismillah. Sai suka ce masa na farko tambayar da muke maka, akwai wasu samari da suka fita a zamani da aka yi shekaru masu yawa, dubban shekaru tsakaninmu da su. Suwaye ne wa'innan mutanen? Me sunansu? Kuma wa da waye? Kuma su nawa ne? Kuma da suka shiga kogon dutsen shekararsu nawa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ji ɗaya. Suka ce to na biyu akwai wani mutum, shi saboda kewayawarsa a duniya da dama da ya samu, ya je ya gano bangon gabar, ya gano na yamma. Wane ne shi? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce biyu. Sai suka ce masa to na uku kuma game da ruhi muke tambayarka. Kun san yanzu kowaye ka ce masa ina ransa yake a jikinsa, ina zai nuna? Na'am. Ka ce a ina ranka yake, a ina za ka nuna? Wanda zai fi ganewa ina ga wannan malami mai jan carbin ne. Shi ne an tambaye shi ina ga zai iya sanin inda nasa yake. Kuma wani abin al'ajabi, ba ku taɓa jin ran da aka ce rai ya mutu ba, sai dai a ce an cire rai. Ko?
Na'am.
An cire rai. Daga an ce an cire rai sai a ce mutum ya rasu. Me ya rasu din? Ma'ana ya rasa wancan hasken batir ɗin da yake motsa gangan jikin. To ina ran da ran zai rasu kuma? Babu. Ba ce rai zai rasu ba. An dai cire rai, amma rai yana mutuwa? A'a. Ba ce rai yana mutuwa ba. An dai cire shi. Shi yasa za ku ga wani abu. Yanzu za a kawo wuta. Idan da za ka gano hasken wuta daga transformer an kawo, kana taɓa wayar ƙofar gidanku da ta ɗan ɓawon jikinta ya ɗaye, za ta jaka ko ba za ta jaka ba? Za ta jaka. To lokacin da rai ya duro jikin mutum, yadda kaga wancan transformer ne, dukkan sassan jiki za a ji ya ɗauka. To daidai wannan lokacin sai suka ce suna tambayarsa me zai ba su bayani da shi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ji tambayoyin nan, amma su bari sai gobe za a ba su amsa. Manzon Allah yana jiran Allah subhanahu wa ta'ala zai turo mala'ika Jibril ya kawo bayanin da za a ba su. Sai ya zama jarrabawa ta Allah ta shigo, saboda manzon Allah ya ce musu gobe, bai ce in sha Allahu gobe ba.
Sai Allah ya ce a aya Muhammad, ai in za ka yi kana da yana da kyau ka gane duk lokacin da za ka yi abu ka ce in na so mana, in na so. Shikenan Manzon Allah ya alƙawarin gobe, gobe ta yi ba kira Yahudawa a wa'innan yaran Yahudawan an ba su labarin komai ba. Jibi gata kwanaki suna ta tafiya sai da aka yi wajen kwana 15. Manzon Allah bai kira su ya ce musu komai ba. Manzon Allah ya shiga damuwa.
Yi magana da wancan nan.
Su ma kansu mutanen Makka har sun fara shiga shakku. Muhammad ya ce zai yi kaza bai yi ba, ya ce zai ba mu labarin kaza bai yi ba. To, ana cikin wannan yanayi kwana 15 ta cika, manzon Allah ya shiga damuwa, sai ga mala'ika Jibril ya zo, ya kawo Suratul Kahafi wadda take kunshe da bayanai biyu daga cikin abin da suka tambaya da wani ɓangare daga na uku, wadda cikatan na ukun yas'alunaka anir ruh qul ruhi min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Aya tana cikin Suratul Isra'i ne ita. To sai ya zama da aka kawo wannan bayani, manzon Allah an kawo mar bayanin da zai ba su, sai manzon Allah ke tambayar mala'ika Jibril, to ya kuma kwana biyu ka daɗe baka zo ba? Sai mala'ika Jibril ya ce masa wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik. Ya ce masa ai ba ma saukowa mu zo sai da umarnin Ubangijinka, shi ke ba da umarni ya ce a zo. Lahu ma baina aidina wa ma kalfana wa ma baina zalik wa ma kana rabbuka nasiya. Shikenan saƙo ya zo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira wa'innan jama'a ya isar musu da saƙon, suka kuma yadda dan dole Annabi Muhammadu Allah ne turo shi. Amma matsalar shi ne ko sun yadda da abu ba sa imani. Wasu za su yadda amma kangarewa za ta sa ba za a yi imani ba. To wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sha wannan famar. Shi yasa duk wanda ya zama yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan lokaci ya sha fama mai ƙarfin gaske. Kun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a farko, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana karatun Alƙur'ani, amma Alƙur'anin a ɓaɓɓoye ake karantawa, ba a bayyanawa. Ɗaya. Na biyu, bayan ba a bayyanawa, na gaba ba za a fito fili a karanta mutane su ji ba, saboda ana tsoron fitinar wa'annan mutane masu zaluntar mutane. Ana nan, ana nan, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da Ar-Rahman allama al-Qur'an. Da Allah ya saukar da wannan sura, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana zanne, sai yake tambayar sahabbai, wa ke da ƙwarin gwiwar da zai je ya karanta wannan sura a gaban wayannan mushrikan? A wannan yayi shiru yana tunanin fitinar da za ta zo, wannan yayi shiru yana tunanin abin da za a masa. Abdullahi dan Mas'ud sai ya ɗaga hannu ya ce, ya ma'aikin Allah, zan ci. Manzon Allah ya ce, kai ɗin a yanayin jikinka baka da ƙwari ko baka da ƙarfi sosai.
Ina tsoron kar su maka illa, gara wanda in ya zama jikinsa ko da an mara abu zai ɗan iya jurewa. Manzon Allah ya sake shela, wa zai iya zuwa? Kowa ya shiru. Wa zai iya zuwa? Kowa ya shiru. Manzon Allah ya ce Abdullahi dan Mas'ud, to shikenan ka je ka, tunda duk kai karo na ukun kai kake ɗaga hannu. Ya ce je ka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tashi ya umarci Abdullahi dan Mas'ud ya ce masa ya je. Abdullahi dan Mas'ud ya je ya karanta musu wannan, suna tsaye kamar mutane ne suna majalisarsu, manya-manyan wanda ake tsoron nasu. Ya zo ya musu gaisuwa irin ta wannan yanayi nasu. Da ya zo suka gaisa da su, kawai sai fara karatu. Su kuma daga an fara ya sun san saƙon da aka kawo, tunda Larabawa ne. Manzo Abdullahi dan Mas'ud ya karanta. Da ya karanta a daidai wannan lokaci sai wani marar arziki ya ce renin wayen ya kai, yanzu har sai an zo ana ci mana mutunci a wannan guri. Abu Lahabi ya tashi ya gaure shi da mari. Shi za mu za a zo ana karanta wannan abubuwa, mu za a zo ana karanta. Da ya mare shi sai da kunnensa ya tsage, jini yana zuba. Kai jama'an nan suna da ƙarfi ba, suna da ƙarfi ba. Ƙarfin Muhammadiyya ne ya fi ƙarfinsu wallahi. Muhammadiyya ce tafi ƙarfinsu kawai, don dole suka haƙura wallahi. Kun san wata rana akwai wani mutum da ake ce masa Uwaimir. Ya tashi, mutum ne maraji ta kadari ne, ɗan iska ne, kowa ya san shi, tsoronsa ake ji. Bayan ma an yi hijira an je Makka, ma'ana ina so mu fahimci suna da ƙarfin da iskancin nasu. An tafi Makka, ana Madina, su suna Makka, ba su bi manzon Allah ba tunda ba musulmai ba ne. Ana nan ana nan kawai sai ya tashi. Wata rana suna zanne, ba akwai wanda shi kuma a yaƙin Badar an kashe babansa. Shi kuma wannan, shi wanda yake fitaccen ɗan iskan, an yi yaƙi, shi kuma musulmai sun kama ɗansa. Don haka ɗansa yana hannun Annabi Muhammadu. Yana neman ɗan ya dawo, an ce sai ya ba da kuɗi na fansa, ba za a kashe ba, amma su kawo kuɗi sai su fanshi 'ya'yan. Inda 'ya'yan sun nuna za su iya da rundunar Allah, da rundunar Allah ta kama su, amma sai sun kawo kuɗi su karɓi 'ya'yansu. Suna zanne sai a jikin ɗakin Ka'aba, sai ce shi kuwa da ba dan yana tunanin idan ya bar garin nan matansa da 'ya'yansa yaya za su yi ba, ba dan yana tsoron kar bayansa zuriyarsa su tozarta ba, ya ce yadda Muhammad ya shiga idan mutane, ya shiga hancin mutane, ya ce shi zai je ya kashe Muhammadu nan kowa ya huta. Ka ce za ka iya? Ya ce ba masu shi wallahi zai iya. Su biyu suke zanne. Sai ce masa to ai shi wannan wanda aka kashe babansa kun san dama dole zai ji haushin Annabi. Shi kuma ga ɗansa a can, kowa da tasu da nasa kurjin. Sai ce masa aikowa na in har za ka iya zuwa ka kashe Muhammadu, Amir, in za ka iya zuwa ka kashe Muhammadu, ya ce masa aiko da zan maka wani albishir. Ya ce albishir ɗin me za ka mu? Ya ce zan baka kuɗin guzurin tafiya, sannan na ɗau ɗawainiyar iyalanka in ka je har ka dawo, in kuma Allah bai, in kuma bai yiwu ka dawo ba ka kashe Muhammadu an kashe ka, shi kenan ‘ya'yanka da zuriyarka duk zan ɗau ɗawainiyarsu har ƙarshen rayuwarsu. Ya ce haka ne? Ya ce ya ce to yanzu ne ya rage? Ya ce sai tafiya. Ya shiga ya je ya ɗauko dokinsa, ya je waso takwabinsa, ya taho yana tafiya.
Ya shirya suka yi bankwana, ya tafi kashe Muhammadu. Ya shigo gari yana tafiya yana tafiya. Sun zo ya shigo cikin gari, to shi kuma an san ba musulmi ba ne, kuma an san ba abin da zai kashi garin Madina. Shigowar da zai yi, sai ya tafi eriyar anguwar da manzon Allah yake, yana irin ran gadi ta ina zai ga manzon Allah. Ido da ido, sai ga idonsa cikin idon Sayyidina Umar ya haɗu da gabansa. Sayyidina Umar da ya gan shi ya ƙwalla mar kira, ce tsaya, ya tsaya. Ya zo ya ce masa, ni Umar, me ya kaka nan ne? Sai ce a kawai ya ɗan zo wani uzuri ne. Ce ƙarya kake, gaya mun gaskiya, me ya kaka? Sai ce gaskiya ya zo yana son zai gana da Muhammadu ne. Ce da manzon Allah za ka gana? Ya ce to ai ba matsala, amma dai ina ganin samun ka gana da manzon Allah zai yi wahala. Sai ce to aiku yana son lalle wata magana ne ta zo da shi mai muhimmanci. Sai Sayyidina Umar ya ce masa, so kake ka shiga gunsa? Ya ce i. Sayyidina Umar sai ya tafi gurin manzon Allah, ya je ya ce masa, ya ma'aikin Allah, ga wani fitaccen ɗan iskan nan mai kashe-kashe ya zo, kuma ka san fitinannen mutum ne, ba mafi zai wahala in alkhairi ne kawo shi. Ya ce to yanzu kuma ya ce yana son zai ganka, yaya za a yi? Shi kuma kun san wani iko na Allah, tunda Allah ya dasa wa Annabi Muhammadu tsarin nan na aikin, wallahi Annabi Muhammadu baya tsoron kowa, baya tsoron kowa. A daidai lokacin aka zo aka faɗa masa, ya ce masa, na Umair ne kawai. Ya ce ka ce ya shigo. Ya shigo, ya ce sai na Umar da ya fito ya yi shiru, ya ce gaskiya wannan in ya shiga gun Annabi ga takwabi a jikinsa akwai matsala. Sai ya tashi ya je ya nemo wasu samarin sahabbai. Kafin ba a gaya mai ya shiga, sai na Umar ya ce ku je ku da takubbanku ku tsaya a gefen manzon Allah, wane zai shigo kuma ina tsoron sha'aninsa, ku je ku tsaya, za mu shigo ni da shi. A hakan ma sai na Umar bayan ya sa wa in shi ba zai bashi ya shiga shi ɗaya ba. Wato wannan yana nuna mana yadda suke kula da Annabi Muhammadu. Su sun san alkhairin da Allah ya kawo musu kuma sun fahimta. To za su yi wasa da shi ne? Don haka a daidai lokacin sai ya ce masa ku shiga. Suka je suka sassanna a inda manzon Allah yake gefe da gefe can. Ba can gefe ba, sun zanna tsakanin inda in ka taso da faɗanka ko da wani tsiyarka kafin ka iso jikin Annabi sun tare ka. Sai ce suka zauna. Da sai na Umar ya zo ya ce masa mu shiga. Sai na Umar sai ya ci kwalar rigarsa, ya kama wuyansa ya shaƙe shi, ga takwabin nasa ga komai, ya shaƙe shi ya juya mata takwabin ta baya, ya ce masa mu shiga. Bayan tsaro ta ciki kuma akwai tsaro ta waje. Yana shiga, manzon Allah ya gan shi ya cikume shi, kuma ya ga wasu ma suna jira. Ya ce masa, ya Umar, ya dai? Ya ce ma'aikin Allah, ban yadda da shi ba ne, shi ya sa ya shaƙe shi tun daga waje. Ya ce to, ya ce haka ne, ya ce to shi kenan, ka sake shi, sake shi. Kusan duk fitina saula ba yadda ya iya, kowa innan mutum biyun ba su shiga bola ba yadda zai iya. Ba ku ga akwai wanda ya kiwa dabba, ya kiwata dokinsa ba, ya yi shiri, ya yi shiri, ya ce shi wannan dokin na kashe Muhammadu ne. Ya gama shirinsa, sai da aka zo filin yaƙi, ya ce shi yau takwabinsa ya girmi ya sari kowa, dokinsa ya girmi ya kara da dokin kowa, kawai idansa idan Muhammadu. Ce to haka ne eh. Da ya faɗa haka, labari ya zo wa manzan Allah, gawa ne ya tunkaro ya ce shi ba zai kula kowa ba sai kai. Manzan Allah ya ce to a buɗa masa ya shigo mana. Eh, a buɗa mar ya shigo.
Ba mu yake buƙata zai tara ba, to a buɗa mar ya shigo. Sai kallu sabila, ku ba shi hanya, ku ba shi hanya. Aka ba shi hanya ya zo. Layi da ya zo, manzon Allah ya ɗauki wani amadoki ya doka masa, tun daga gurin yake cewa Muhammadu ya kashe. Bai mutum da yake cewa Muhammadu ya kashe shi, dan ba zai sake amfani ba wallahi. A lokacin shi wannan mutumi Umair, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a sake shi. Da aka sake shi, don ku ga wata mu'ujiza, an sake shi yana zanne, sai manzon Allah yake tambaya, yake ce masa, mun ganka ka zo, me ya kawo ka ne? An ce mun ka zo kana son za ka gana da ni, me ya kawo ka? Sai ce, a na zo mu gaisa ne kawai. Sai manzon Allah ya ce masa, a ka faɗi gaskiya, ba ka zo a gaisa ba ne. Sai ya ce masa, na zo a gaisa ne kawai ya ma'aikin Allah, ɗan yanayin garin Madina da yanayin canji da ta samu da zuwanka. Sai ce gaskiya ba gaskiya ba ne, ka faɗa min gaskiya. Sai ce eh to kawai dai ya ɗan zo ne saboda dai a bashi ɗansa, tunda yanzu duk hanyoyin da zai iya kashe manzon Allah ya ga ba za su biyu ba. Sai ce to ya zo ne ya karɓi ɗansa ya fanshe shi. Sai manzon Allah ya ce to kai da ka zo za ka karɓi ɗanka, me na zuwa da takwabi a rataye? Wanda ya zo karɓan ɗansa, to me ya kawo shi zuwa da takwabi? Takwabi a rataye a jikinsa. Kusan rukon da ɗaurin da suke wa takwabin kamar mu ne da biro haka. Wasu ba za ka ga suna sa biro a wuya ba da irin wannan igiyar? To suna yi wa takwabi haka, yadda kawai daga matsala ta faru haka kawai za su cire shi, sai dai kaga kaifinsa kawai. Ya ce masa to me ka haka da takwabi a rataye a wuya? Sai ya ce masa a kawai wannan ɗin ɗan na kula ne a hanya. Ya ce masa ka faɗi gaskiya ne. Kai, ya yi shiru, ya yi shiru, ya faɗa an ce ba haka ba ne, ya faɗa an ce ba haka ba ne. Domin tun suna ganawa da shi da wanda ya ɗauke maɗawainiyar gidan nasa, Allah ya gaya wa Annabi Muhammadu ganawa. Zan Allah ya ce masa to tun da wani ka ka faɗa, bari mu gaya maka me ya kawo ka. Ya ce a faɗa mun me ya kawo ni. Ya ce sai ce masa kuna zanna kai da wani ku biyu a jikin ɗakin Ka'aba. Sai ka ce kai kan ba don tsoron iyalanka da kake in kara su kasu watse su shiga bala'i da damuwa ta talauci ba, da za ka zo ka kashe wa mutane Muhammadu don a huta da takura musu da Muhammadu ya. Ce kuma wane ya ɗau ɗawainiya cewa zai kula ma da gidanka, kai kuma ka zo ka aiwatar masa da aikin. Ya ce kuma ga kanan ka zo, ga ka da takwabinka, ga ka da komai, manufarka shine rayuwa ta kake nema. Kai, sai ji abin ya kama hankalinsa, domin banda wannan abokin nasa da ya baro duk duniya ba wanda ya san me suka tauna sai shi, sai shi. To wa ya gaya wa manzon Allah? Wanda sai da aka yi aka kwan aka yi ni sannan aka yi so da manzon Allah yake, wa ya gaya masa? Abin na Alfazazi ko ya ce alimun bi sirril gaibi qabla kiyani.
Gaske.
Annabi Muhammad ya san ilimin gaibi kafin ma abin ya faru, sai kaji yana ba da labari. Ya ce to, ya shiru, ya shiru, ya ce kai Muhammad, babu abin da ya rage, ka zo da Qur'ani mun ce ƙarya kake, ka zo da kaza mun ce ƙarya kake, ka zo da kaza, duk abu da ka zo da shi na labarin Ubangiji ya ce kaza mun ce ƙarya ne, saboda wancan ba mu da ilimi mai faɗi a kansa. Ya ce amma wannan maganar da ka faɗa lalle lalle haka take, haka muka zanna muka saƙa daga ni sai shi ba wanda ya sani. Kwa in ba shi ya faɗa ba na tabbatar sai dai in masanin gaibun da ke jin mu ya faɗa. Ya ce ashhadu an la ilaha illallahu Wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce lalle ya san ba mai faɗar wannan ba Allah ba. Haka ne. Manzon Allah ya ce to a gwada mar inda ake zuwa wanda suka musulunta suke yin wanka, ya je yi wanka. Ya je yayi wanka, ya dawo, ya ce manzon Allah to yaya yanda ya takura wa musulmi, domin ya cutar da musulmai a lokacin zaman Makka. Ya ce fa yadda ya takura wa musulmai zai ɗauka wa annabi alƙawari in ya koma mushrikai ma za su ci ubansu.
Na'am. Allahu akbar.
Ya ce ba za a basu ba. Sai ya ce manzon Allah ya ce a'a, ai ba burin mu a dinga takura wa halittar Allah ba ne. A'a, mu ba burin wannan. Ya ce haka ne. Ya ce to zai tafi, zai koma garin Makka, amma manzon Allah ya shaida ya ba shi dama ta ya yaɗa musulunci. Ya ce don in ya je turkarfinsa zai zai ta yaɗa addinin nan, ya san gaskiya ce.
Na'am.
Manzon Allah ya ce ya ba shi dama shi ma in ya je yaɗa musulunci. Kun san Annabi sallallahu alaihi wasallama karimu ne, akwai karamci a sha'aninsa.
Kashi toci.
Don haka a daidai lokacin nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to akwai ɗan nasa da muka ce sai ya biya kuɗi ya karɓe shi. Manzon Allah ya ce a kawo masa shi kyauta, ya kama hanya ya tafi da shi. Aka je aka kunto ɗan aka kawo masa, suka haɗu shi da ɗansa suka tafi. Shi wancan mai ɗauke maɗawainiyar gida ya ji shiru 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 bai dawo ba, kuma da ya ji sai da ya ji shiru sai yake fitowa gefen irin mashigar gari inda masu shigowa daga garin Madina suke shigowa. Ya zo ya dinga kashe kunne, sai ka in ya zo ya ganku kuna tafiya kamar ku bakwai ko ku 10, sai ce ni a labarin Madina ne, ba wani matsala a cikinta? Sai a ce masa ba wata matsala. Ai sai a ce, sai ce to ya labarin Muhammadu? Sai a ce mar wallahi Muhammadu da ya koma fa Madina ta zama birni, kullum musulunta ake, kullum jama'a zuwa suke. Sai ta abin bai bar daɗi ba. Kai in ya tara wa'in nan ma sai ya ji an ce mar ai musulunci ƙara yaɗuwa yi. In ya tara wa'in nan sai a ce mar musulunci ƙara yaɗuwa. Shi kuma burinsa ya ji an ce ai kan Muhammadu yanzu yana gunsuwa ne. To bai samu haka ba. Kai yana tsaye yana tsaye, yau ya fito yana ɗan saurara haka, ya dai ji ba labari irin wanda yake so. Kawai sai aka kira shi ana bashi. To kuma kun san matsalar, in ka je kai munafurci abu ya zama matsala, sai kai kuma ka shiga kunya. Shi kuma duk ya bi majalisu ya ce wa mutane wane takadarin nan da ake tsoro ya tafi ya je kaso Muhammadu. Kawai yanzu ku jira labari kawai. Ashe labarin da zai zo masa wanda zai sa shi kuka ne. Ya ciyar da kuɗinsa a gidansa, shi kuma za a gaya masa ya karɓo addinin Muhammadin ya zo aiki.
Na'am. Ba za a tallata masa.
Shi kuma ba zai da ku ba.
Na'am.
Ballantana a dake shi. Don haka ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana can kawai ya shigo gari da shi da ɗansa. Daga ganin yanayinsa da canjuwarsa suka san lalle wannan ya karɓo addini. Wannan in ya gan shi ya gan shi sai a ɗauke kai. Aka zo aka gaya ma mutuminsa aka ce to fa wane ya je ya karɓo addinin Muhammadu, da ya je ba kashe Muhammadu ya ba, karɓan addinin Muhammadu. Ce haka ne eh. Ya ce to wallahi shi da shi ba shi ba shi har abada. In ya zanna a majalisa ma tashi zai, ko magana ba za su sake yi ba. Ya zai iya tura shi wani aiki kuma ya je yi aikin da ba shi ake so ba. To wannan Annabi Muhammadu kenan. In kai yunkurin ka ɓata tafiyarsa to sai ka ƙara wa tafiyar kyau baka sani ba. A da ku gani mana, da kakanninmu da iyaye suke ta maulidi ba a zagin su, ba a ce musu komai, maulidin ya yaɗa gari haka ne? Ana yin sa haka ne? Ba a yi. Amma yanzu da wancan ya ce cin abincin gun maulidi kamar cin abincin Kirsimeti ne, wancan ya ce zuwa gun maulidi ko kafirci ko shirka ko bid'a, Wancan ya ce to maulidi kuma da kai rawa da ka zo gurin maulidi gara ka je coci. Kowa ya faɗi haukarsa da ƙwaƙwalwarsa ta tsara masa. Maulidin raguwa yi? Karuwa yi. Shi Muhammadu dama haka hasken yake, in ka taɓa shi sai ka watsa abu. Shi yasa shi Ibrahim yake cewa, ya ce ya gode wa Allah da ya halitta mar makiya. Haka ce a ba Shehu makiya kuma, makiya kuma ka ce ka gode wa Allah da ya halitta maka makiya? Ya ce eh. Ce to ta yaya? Ya ce to ai shi sai an zai an zage shi wani yake sanin akwai shi, sai zo ya karɓi ɗariƙa. Ka je ka zage shi a wani guri, ya cika zikiri, ya cika, ya dame ku, sai ka ji mu fa so ma muke mu haɗa alaƙa da shi, sai a neme shi. To haka ne, saboda suna aiki akan hasken Muhammadiyyar ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu.
Amin.
Abinda muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa.
Amin.
Abinda muka kuskure, Allah ya sanar da mu, ya fi mana.
Amin.
Sai ai haƙuri saboda muna nesa, ba za mu riƙe da yawa ba.